Ya kun ka ji wannan rufe boda a Nijar?
A wannan mu gaskiya masu dabbobi kan rufe boda na Nijar da dabbobi bai shafe mu ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna a cikin wannan kasuwa ta, me suna wannan kasuwar?
Kasuwan Nyanya Cattle Market.
Muna cikin kasuwar Nyanya Cattle Market tare da, me sunanka?
Muhammad Khala Algoni.
Muhammad Sale Algoni.
Khala.
Fala ko?
Khala, Khala.
Khala, Muhammad Hala Algoni. Na'am. Daga wani gari kenan?
Daga mutum Maiduguri ne, daga Gamboru Ngala.
Masha Allah. Wato a cikin wannan shiri da muke yi na farashin dabbobi a bana, wannan shirin yana so ya san wato tsakanin farashin bana da kuma bara. Shin an samu bambanci a wurin ku nan kasuwar, ya abin yake?
An samu bambanci. Bambancin farashin na bana da na ya shekaran nan akwai bambanci sosai. Saboda akwai shanun da waɗannan shekaran da ya wuce muna sayar da su miliyan 2, 1,800,000, miliyan 2 da wani abu ma, 100,000, 150,000 ma. Amma bana gaskiya kasuwa ya koma baya sosai. Saboda babban sa ma za mu sayar da shi 1,650,000, 700,000, iyakacin kenan. Gaskiya masu dabbobi kan rufe boda na Nijar da dabbobi bai shafe mu ba. Inda masu shanu ne, ɓangaren shanu bai shafe mu ba. Mu saboda shanu muna siyan su ɓangaren Chadi da Kamaru.
To muna godiya sosai da wannan contribution da ka ba wannan shiri, kuma insha Allahu idan mun sake dawowa za mu neme ka.
To.
Masu kallon mu, muna a kasuwar Nyanya da ke nan cikin Benin City a jihar Edo. A cikin wannan kasuwa ta Nyanya, idan kuna buƙatar shanu za ku same su da arha. Ga su nan kamar yadda kuke gani, kamera haska musu ta ko'ina shanu ne, ga su nan kuna kallo. Kuma idan kun zo ku nemi, me sunanka?
Muhammad Khala Algoni.
Ku nemi Muhammad Khala Algoni. Muna godiya sosai. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, har yanzu muna cikin wannan kasuwar ta Nyanya Cattle Market, inda muke tare da, me sunanka?
Adam Muhammad.
Muna tare da Adam Muhammad. Daga ina ka zo daga arewa?
Daga Maiduguri.
Daga Maiduguri. Na'am. Maiduguri, Bama yake ko me?
A Dambuwa.
Dambuwa. To madalla, abin da yake tafe da mu a wannan kasuwa taku shine dangane da abin da yake faruwa na wato yayata tashin farashi a bana. Me abin ya ake ciki a wannan kasuwa taku na tsadan wato dabbobi, ko abin bai shahe ku ba?
Gaskiya, matuƙar gaskiya ta shafe mu ma gaba ɗaya. Yadda ta shafe su mahautan kuma haka ta shafe mu. Gaskiya tsadar shanu ta yi tsada sosai, ita dabba.
To me ya kawo tsada? Me ya kawo tsada?
To gaskiya tsadar na ɗaya, na farko shine tashin kayan abinci na shi dabban ma. Gaskiya inda ake sayan kayan abincin dabba, dalilin yana cikin abubuwan da ya haddasa shi tsadar shanu.
Wasu daga cikin mutanen ku masu wannan irin wannan hulɗa suna ganin kamar tashin wato farashin dabbobi yana da alaƙa da rufe boda da an kai a Nijar. Ya abun yake a wannan kasuwa?
To shi ma gaskiya shi ma haddasa wannan, da kuma shi farashin naira da tashiwansa shi ma yana cikin abun da ya haddasa wannan shi.
Naira farashin ta tashi?
Ina ta tashi ko? Inda ta tashi ai da ɗan dama za mu ce an ɗan samu sauƙi.
Na farkon nan kawai ɗan ƙarami ne ko?
To ina ka ce ƙarami ko? Shi mai kaya bai taɓa cewa shi kayansa ƙarami ne, ko ba haka ba?
Kawai nawa zai kai wancan?
Shi wannan ɗin? In kana da ɗaya 350 ma ka iya samun shi.
Kai, to ga wani fari, ga wani fari, kamara hasko mana wannan.
Shi wannan farin da wannan duk tafiyansu ɗaya ne. Duk tafiyansu.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da, me sunanka?
Muhammad Adam Yahaya.
Muhammad Adam Yahaya, kamar yadda kuka gani a cikin wannan kasuwa ta Nyanya, inda ya bayyana mana cewa lalle abin da ake faɗa na tashin farashin dabbobi gaskiya ne. Amma daga cikin abubuwan da ya faɗa, ya tabbatar da wato cewa wannan kulle boda da Nijar ta yi Ya shafe su suma, saɓanin ɗayan ɗan uwansa ya ce kulle boda bai shafi masu sayar da saniya ba. To ya an kai an ka samu bambancin kuma ra'ayi tsakaninka da kai da ɗan uwanka mai sai da sa? Kulle bodan Nijar bai shafi masu sai da saniya ba.
Gaskiya ya shafe mu gaskiya. Mutum bai shafe mu ba duk wannan bai ta tashin boda, kaga kulle bodan da aka yi, kaga abun da ya kamata shi tashin kulle bodan da aka yi, abun ya zo ya ƙara shi hannun wato harajin na shigo da kaya ciki.
Na gane.
Kaga tashin haraji dole ya shafi kayan shi masarufi. Hakan shi ma ya tada ya ƙara shi farashin shanu.
To muna godiya sosai da wannan contribution da ka ba wannan shiri na farashin dabbobi a bana. Mun gode, sai wani lokaci idan mun sake dawowa. Assalamu alaikum warahmatullahi.